Assalamu alaikum. Sunana Yahuza Ibrahim daga Sabon Gari, Zaria. Abinda na sani a lokacin muzahara ta 2014 na Kudus. Bayan mun je mun an rufe muzahara a filin Idi na Zaria. To muna dawowa kan hanya sai aka ce da mu akwai wani abin da yake faruwa waƙiya. Na ce inna lillahi, sai muka dawo da gudu. Muna zuwa daidai daidai Agwaro Randa, sai na ga an rungumo Said Mahmud jike da jini. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, al'amari ya ɓaci. Sai muka taho da gudu. Muna tahowa mun zo daidai gada Kubanni, sai aka ce da mu akwai sojoji suna cikin rake, su suke yi harbi. Sai muka shiga cikin raken, muka dinga dubawa, muna dubawa, muna dubawa, muka gaji da ruwa dai, muka ga bamu ga sojoji ba a ciki. To bayan nan kuma sai aka ce da mu ai wannan gidan sama nan da ake koyar da yara makaranta akwai sojoji a ciki. Sai muka taho gurin, na biyo ta can baya, sai na shigo, sai akwai Tolman, akwai Ado Sifa a gurin. Shine sai muka yi magana, suka ce ai sojoji ne a ciki. Na ce to abin da yake akai, sai muka yi muka zauna a gurin, muka kamar za mu duki a gurin, muka ce to don Allah, shi wannan mai malamin makarantar gurin yana ta kuka, ya ce ba soja a ciki. Wasu mutane suka ce akwai soja. Shine sai aka shiga, ana shiga ciki, sai su Ado suka sa wasu suka shiga ciki har da Tolima. Aka shiga aka gama duba da Yahaya Oloma, suka duba a ciki ba su ga komai ba, ba soja. Suka fito suka gaya mana, suka ce lalle ba soja. Sai wani mutum ya zo, ni dai dama tun da ya zo ban an yarda da shi ba. Sai ya zo yana cewa da mu akwai soja, kusa wuta kawai, kusa musu wuta a gurin. Sai je tara mutane gefe ɗaya yana gaya musu wai aje a sawa makarantar wuta. Sai na zo na ci da shi, a kai ma nan an turo ka ne? To wannan magana da na gaya mai haka sai ya ɓace, ban ga ƙara ganin inda yake ba. Shikenan da kanan sai kuma harbi ya ƙaru wajen hanyar daidai haran da gidan ruwa. Sai muka bi nan muna tafiya, sojoji suka kama suka buɗe wuta suna harbi. To ni dai na farko akwai daidai mun ɗan yi kwana, mun ɗan daga wannan hanyar da za ta ƙarasa a me ake cewa da shi wannan inda Albani suke sallah ɗin nan, kan kwana ɗin nan, Park Road. Yawa, to wannan kan kwana ɗin, wannan abin ɗin da suka rufe, wannan menene ake cewa da banki. To daidai kan wannan kwanan banki ɗin shine suka auno ni da bullet, aka rabi ta samu jikin katangar, shine ta same ni a hannu, nan hannu. Sai na ce inna lillahi, sun same ni, sun harbe ni. Shine sai ainihin abin nan Kabiru da ya ce da ni mu haka, ya ce da ni ƙara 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 haka. Muna yi suna bin mu, suna ƙara ƙaro harbi. Sai cikin wannan kwalbati kawai ɗagowar da zan, sai na ji yadda ka san an ɗauko abin nan menene ake bulo an dabga min shi a nan, bullet ya same ni kawai na kife, sai na faɗa a daidai nan gurin. To shi abin nan ne ya zo ya ɗauke ni. Wannan mai ɗaukar hoto Galadima shine ya zo ya ɗauke ni. Sai na ce da shi a ai zan iya miƙewa. Ya ce ba za ka iya ba. Shine ina ɗagawa ya taho da ni. Sojan nan dai bai ƙyale ba, ya biyo mu yana harbin mu, yana ta harbi. Allah da ya tsare wannan dai abin da ya same ni a nan, ya same ni a hannu, sai kuma nan gefen cikina shi ma da an same ni a gurin. Amma duka yayi abin nan roshin din gefen ciki din ne. To shine abin da na riga na sani. Bayan haka kuma aka kai mu Usainiya, Galadima ya ɗauke ni. Na fara tafiya ba zan iya ba, Galadima ya ɗauke ni ya kai ni Usainiya.
Bayan muna Usainiya muka kwana a nan. Washe gari ranar Asabas da safe, yan uwa sun zo suna dudduba mu, har da shi Abubakar Infaki ya zo ya duba mu, Sani Hayaki ya zo ya tsaya, ya zo yana inna lillahi wa inna ilaihi, kaga abubuwan kaza kaza kaza. Har wani dan Fulani daga Soba ya zo yana cewa kun samu rabauta, mun gode wa Allah, alhamdulillah, mu gashi mazara ta mun tafi gida, amma gashi daga baya mun zo mun tarar da wannan kaza kaza. Ana cikin wannan kawai na ji kabbara a waje, Allahu akbar, Allah kawai sai na ji kamar za a rusa Husainiya, sun zo da tanka. Fitar da aka yi wannan dan Fulani da ya fita ɗin nan, sai dai gani, sai dai na ga an dawo da gawan shi ne ya yi shahada. Lalle wannan dan Fulani dan so ba ne, a gabana aka abun nan dishi aka harbe shi. To lokacin da wannan da safe ranar Asabas da suka buɗe wa yan uwa wuta, lalle ni dai ina kwance a nan gurin, tunda dai ba iya wani abu zan yi ba. To na ga dai ana ta shigowa da gawawwaki da marasa lafiya, patient da sauransu, domin shi Abubakar Infaki ma ni bayan ya tashi daga guri na da aka dawo da shi ban iya gane shi ba, saboda an canza mai kama, domin bullet din ya fasa mai nan, ya fito ta nan, an mai wani ɗauri, an mai wani rawani wanda yake ba in ba ka san kowa ba, ba za ka ce abun nan ba. A gabana kuma shi ma aka shigo da mala'ika, shi ma Jibrin aka shigo da shi, kafa shi gyale-gyale, da shi da Sani Hayaki, da a lokaci muna tare da su. To shine abin da din muka yi a gaban idon mu tabbas.